Mace tana zuwa ta gaji da namijin da yake bata lokaci da yawa, wanda ya zama too available. Da farko za ta so abin da yake, amma daga ƙarshe za ta zo ta gaji da kai, saboda zai zo baya burge ta, zai zo he is not attractive, zai zo baya burge ta kwata-kwata, za ta gaji da shi. Hanyoyin da za ka gane cewa ba wa mace lokaci da yawa za ta gaji da kai, ka daina. Na farko shine idan mace ta kira ka, tana kiran ka, wuf, ka ɗauki waya ka amsa wayanta, kaman a zuciyar mace za ta yi tunanin cewa wannan yana jiran call ɗina, kai, wannan yana miss ɗina, wannan yana sona da yawa, kai, ashe haka wane yake sona. Kaga ka yi abu mai kyau, ka ɗauki wayanta, ka girmama ta, to a tunanin mace za ta ga cewa son da kake mata yayi yawa. To a hankali zai fara raguwa saboda kana son ta da yawa, shi yasa ka ɗauki wayanta. Tana turo saƙo a WhatsApp, boom, ka tura. Tana tura hello, kai ka tura ya kike, ya garin, ya lafiya, ya kaza, ka tura paragraph kusan biyar. Haba, ta yaya za ta girmama ka? Ta gane cewa kai you are too available for her, baka da wani aikin yi, kai ɗan zaman banza ne, baka da wani aiki sai jiran saƙonta. A hankali za ta fara ja baya da kai, a hankali a hankali za ta fara ja baya da kai. Na biyu shine bayan ta turo maka saƙo ko ta kira ka, baka kusa, kana wani aiki, kana zuwa, "Don Allah ki haƙuri, ina aiki ne, shi yasa kika ga ban ɗauki call naki ba." Ba laifi bane ba da haƙuri, yawan ba da haƙuri kuma laifi ne. A'a, ɗazu kin kira ni ina wanka ne, ɗazu kin kira ni ina wani aiki ne. Yes, it's okay. Yawan ba da haƙuri laifi ne, za ta fara kallon kana da rauni. In ka ba da haƙuri so ɗaya, it's okay, amma yawan badawa, mace za ta kalle ka, wannan namiji yana da rauni, me yasa komai sai ya ba da haƙuri, komai sai ya ba da haƙuri, kana da rauni. Da zaran kuma ta fara kallon ka rauni, za ta ji kuma ba ta son ka, za ta ji baka yi mata ba, za ta ji you are not attractive to her. A hankali kuma za ta fara rabuwa da kai. Wannan na biyu kenan. Na uku shine misali kai ne ka shirya za ka je gunta yau, za ka je gunta hira, sai ta ce, "A'a, ka bari sai gobe." Bayan ka bari sai gobe, yanda sa sai can anjima ta kira ta ce, "A'a, ka zo yau." Ka ga abin da ya kamata kai, ka ce, "A'a, ka yi haƙuri, yau ɗin akwai abin da zan yi nima anjima, ki bari sai jibi zan zo." Now ka nuna mata cewa kai ne jagora, kai ne in charge, za ta respect naka. Amma bayan ta yi cancel ɗin zuwanka, sai kuma ta ce ka zo anjima, ka zo. A hankali za ta gane cewa son da kake mata ne too much, shi ya sa ka zo. Kana ba ta time, a hankali kuma za ta ji, za ta farko za ta ji daɗi abin da ka yi, amma a hankali za ta fara rage son ka, soyayyarka zai fara zuba a zuciyarta. Na huɗu shine in tana neman abu ba ka iya ce mata a'a, ba ka iya cewa no a bakinka, kullum eh eh, saboda kana so ka impress nata, kana so ka birge ta all the times. Ina neman 10,000, ok, eh, bari mu gani. Baka da shi amma za ka je ka nemi aro. Ina yin kaza, ina son yi kaza, eh, kai kullum eh ɗin nan, saboda in ka ce mata a'a, kana ga za ta daina son ka ko za ta rabu da kai. To bari ka ce mata eh, ko bashi ka nema, ta gane son da kake mata ne. Kuma a hankali za ta zo ta yaudare ka, ta yi dumping ɗinka, saboda ta gane kana da rauni, ba ka iya cewa a'a. Kai you are Mr. Nice ne, kana so ka birge ta ko ta halin yaya, ko za ka sa kanka cikin matsala. Wannan kenan. Kana soyayya da mace, ya kamata ka fahimci cewa ba mace lokaci da yawa yana nuna mata wani ma'ana daban. You understand? Sometimes mace tana son namijin da ta neme shi ta ji yana busy, yana aikinsa, ya je gun aikinsa, ta ringa tunanin shi. Wannan tunanin zai sa mata missing shi, kuma missing zai sa ta ƙara son ka, ta ji zuciyarta ya kwanta da kai. Kai, mijina yana da wani abun yi, yana na neme shi ban san, ina missing nashi, ƙorafi ka na kira nan maka baka ɗauka ba. It mean tana tunanin ka. Ita kuma mace in tana tunanin ka, tana ƙara son ka, tana ƙara jin muradin ka. You understand? Wanda ya gina kanshi, mace za ta bi shi. Wanda ya gina mace, za ta yi dumping ɗin shi ta koma wanda ya gina kansa. Kana neman sana'a, kana gina kanka, mace za ta bi ka. Kana gina mace, kana yi siya mata iPhone 17, kana siya mata mota, kana yi wa mama, ran da ka zo baka da shi, za ta rabu da kai ta koma gun wanda ya gina kanshi. Shine kawai. Wanda yake son littafi na yanda zai koyi soyayya, dokokin soyayya, kuskuren shi a soyayya, yanda zai fahimci mace, yanda zai fahimci rayuwa, sirrin mallakan mace, soyayyan tazara, yanda zaka ba da gift. You understand? Duk ina da shi. Yanda daga aboki za ka koma soyayya da mace, inda za ka samu kwarjini, duk ina da shi. Yauwa, duk ina da shi. Ka min magana a WhatsApp, ɗauki namba na a sama, ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin in tura maka shi. Allah sa mu dace.